Mr. President, me yasa baka ɗaukar shawarar na kusa da kai?
Ni ba shugaban ƙasan da na ce ba wanda ya iya ba sai ni. A'a, ina son kowa ya yi haƙƙin aikin shi.
Honorable.
Kullum ana yaƙata, ana ta mitin a kaina.
To me yake faruwa?
Shugaban ƙasa ana hankalinsa ya koma wurin canja kuɗi da sauransu. Mu kuma nan ana daƙile mu, an hana mu mu gan shi.
Su wane suke hana ku gan shi?
Kusa da shi su suka hana mu gan shi.
To amma kai me kake gani game da canja kuɗi?
Babu dalili.
Baka goyon baya kenan?
Babu hanyar da ba a biyo ba, mun ƙi.
Mr. President, gwamnan banki ya sanar da kai lokacin da zai yi wannan aikin?
Ya sanar da ni da zai wannan canji.
Kuma ka yarda da abubuwan da ya faɗa ma?
Na yarda da su.
Duk abin da aka faɗa mai ba gaskiya ba ne.
Gashi na gaya maka.
Yanzu wace irin shawara za ka ba wa masu kuɗi a ƙasa?
Waɗanda suke da su a waje su maido.
Na ƙasar waje kenan?
Wani abu za su saya?
A'a.
To.
Kuɗaɗen mu ne da ake tarawa na charges.
Waɗanda kuma rami suka yi irin wanda ya faɗi ko suka abin nan, wannan kuma ruwansu.
Kuma dai a cikin wata 3?
Wata 3 ya isa.
Biliyan 171.
Amma dai wata 3 in dai kuɗin nan dai kuɗin halalin ne, ai an ba da lokacin da ya isa mutum ya canza shi.
Sai dai kuma matasa suna ta karatun ba aiki.
Babu aikin gwamnati.
To wani shawara za ka iya ba su?
Su yi ƙoƙari su ci gaba da noma.
Masu digiri kuma sa yi noma?
Ai yunwa cikinsu ta gaya musu ko?